فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة مرجعها إلى النار، أعاذنا الله وأجارنا من النار. عباد الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله. ‘Yan uwana masallata, ‘yan uwana musulmai, ina muku wasiya da ni kaina da mu kiyaye dokokin Allah. Duk wanda ya kiyaye dokokin Allah ya ji daɗinsa, don Allah zai ringa wuce masa gaba a cikin lamuransa, ya ringa sama masa mafita a kowane irin yanayi ko hali ya samu kansa ciki. Mai yattaqillaha yaj'al lahu makhraja wa yarzuquhu min haythu la yahtasib. Bayin Allah, muna godiya da Allah ya halicce mu muna musulmai, ya raya mu a cikin musulunci. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya kashe mu muna musulmai. Idan mutum ya kira kansa musulmi ko ya samu kansa musulmi, ba shi kenan ya tsallake gadar shaidan ba, bai kai gaci ba, har yanzu bai tsallake rijiyar da gaba ko da baya ba. Ya zamto dole mutum kullum, kamar yadda a sallarsa yake addu'a, ya sani ko bai sani ba, ihdinas siratal mustaqim, yana roƙon Allah ya ɗora shi akan hanya madaidaiciya, siratal ladina an'amta alaihim, hanyar waɗanda kai musu ni'ima, ghairil maghdubi, ba wanda kai fushi da su, wala dallina, ko batattu ba. Wannan manuniya ce gare shi cewa kada ya ringa sakankan cewa ko ya ruɗu cewa shi kan ba shi da matsala ko babu wata barazana da take fuskantarsa, ko kuma ya riga ya gama da shaidan, ya fi ƙarfinsa tun da ya zamto musulmi. Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, uban gayyar da kansa, ya kasance a kullum yakan roƙi Allah istighfari, ya nemi gafarar Allah madaukakin sarki kusan sau 100. Hakan nan yana yawaita addu'a, yana cewa: Allahumma ya muqallibal qulubi thabbit qalbi ala ta'atika. Ya Allah mai jujjuya zukata, ka tabbatar da zuciyata akan yi maka biyayya. Wama summiya al-insanu illa li nafsihi wama al-qalbu illa annahu yataqallabu. Ba kira dan adam dan adam ba sai dan yawan mantuwarsa. Hakan nan zuciya daga sunanta ya shine abu mai yawan jujjuyawa, ba a kira ta haka ba sai dan yawan jujjuyawar tata. Shi yasa ya zo a cikin hadisi, Annabi sallallahu alaihi wa sallama yake cewa: innal quluba bi usbi'ir rahman yuqallibuha haythu yasha. Zuciya da ka ganta nan tana kan ɗan yatsar Ubangiji ne, shi ke juya ta inda ya so, subhanahu wa ta'ala. ‘Yan uwana, kullum ana faɗa muku cewa babu turke da zai tsare maka addininka ya barka akan turbar daidai Kamar turken ilimi, don kamar yadda kullum malamai suke cewa a fara da ilimi gabanin aiki, haka ma Allah Maɗaukakin Sarki ya ce fa'alam annahu la ilaha illa huwa wastaghfir li dhanbika. Ka fara sanin, ai sai aka ce ka fara sani. Farkon abin da aka fara saukarwa manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama na Alqur'ani shine yayi karatu. Bayan Allah, saboda shi addinin Musulunci addini ne da aka gina shi akan ilimi, har Allah cikin Alkur'ani ya kai yana cewa duk wanda yake tsammanin ya san Allah, wanda yake tsammanin yana da tauhidi, wanda yake tsammanin shi masanin shari'ar Musulunci ne ko masoyin Allah, masoyin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ne, ba tare da ilimi ba, yaudarar kansa kawai yake yi. Shahida Allahu annahu la ilaha illa huwa wal mala'ikatu wa ulul ilmi qa'iman bil qist la ilaha illa huwa al azizul hakim. Shahida Allah, Allah ya shaida, tabbas haka abun yake, annahu la ilaha illa huwa, lalle shi Allah babu wanda ya cancanta a bautata masa a matsayin Ubangiji sai shi kadai. Sannan mala'iku sun shaida haka. A cikin mutane da aljanu kuma masana wanda suka san Allah, suka san manzon Allah ta hanyar da ake sanin Allah, ake sanin manzon Allah, Alƙur'ani ko hadisi, waɗannan su ma sun shaida lallai Allah shine Ubangiji, shine kuma ya cancanta a yi masa bauta. Amma duk wanda yake yaudara ko yake riya cewa ya san Allah alhali bai san a Alƙur'ani ko sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ba, kawai shine ya naɗa wa kansa wannan rawanin, amma kuma ba haka yake ba. Wa kullun yadda'i waslan bi Laila wa Laila la tuqirru lahu bidhaka. Amma yan uwana, ba wai kawai kuma shikenan in an yi dakon ilimi an riga ya tsira ba. Bayan ilimi kuma dole da aiki da ilimin. Shi yasa Allah madaukakin sarki cikin Alqur'ani ya ce: wal asri innal insana lafi khusrin illa alladhina amanu wa amilus salihati wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabr. Wal asr, Allah yana rantsuwa da lokaci. Innal insana lafi khusrin, dan uwana, kana cikin asara. Duk wani abin da kake yi ko kake bata lokacinsa a cikin sa, wannan abun asara ne, matuƙar babu bin Allah, babu sanin Allah, babu aiki dan Allah a cikin wannan aikin da kake yi. Zaka ce to ai akwai wasu ayyukan da ba su da alaka da ibada. Yanzu idan ina tuka mota ta sai a ce min nan ma sai na yi aiki na ibada. Eh, ba Musulunci ya karantar da kai cewa idan za ka hau abin hawa, tun da da in za su hau raƙumi ne, in za su hau jaki ne, har Allah Maɗaukakin Sarki ya ce wannan tsarin da kuke gani na yanda da lafiyar ku amma ku hau kan wani abu ya ɗauke ku, kun zamto ‘yan gata shugababbu, ni'ima ce Allah subhanahu wa ta'ala ya maka. Ai kaga dabbar ita ba ta hawar ‘yar uwata dabba. Zaki duk da matsayinsa a daji baya sa ko giwa ta goya shi, amma sai ɗan adam Allah ya yi masa irin wannan baiwa. In kaga an goya a cikin dabbar dangin da dabbobi, sai dai wanda take jariri, wanda kuma mu ma 'yan adam muna goya 'yan uwanmu mai jariri. Amma ko ɗan adam, ko da kai sarkin ina ne, ko kai shugaban ƙasan ina ne, ko mai kuɗinka, ba za ka ce ɗan adam wanda Allah ya ce ya darjanta shi ha kawai ka yi goɗoɗo ya hau gadon bayan ka ringa tafiya da shi ba. Sai dai Allah ya kawo wasu abubuwa waɗanda suka zamto wato dan su yi hidima wa ɗan adam. Allah ce: wal khayla wal bighala wal hamira litarkabuha wa zina wa yakhluqu ma la ta'lamun wa 'ala Allahi qasdu as-sabili wa minha ja'ir walau sha'a lahadakum ajma'in. Allah ya ce idan kuma kuka hau kan abun hawan, sai ku ce subhanallazi sakhkhara lana hadha wa ma kunna lahu muqrinin wa inna ila rabbina lamunqalibun. Cewa mun gode wa Allah, Tsarki ya tabbata wa Allah wanda ya hore mana waɗannan abubuwan hawa. Amma in ba dan horewar Allah ba, a ce ɗan adam ya tuka jirgin sama? Ka duba abin da yake ɗauka na kaya, amma wani ma mace ce, wani ma yaro ne ƙarami, amma haka ke sarrafa shi. Ko ma kar ka je da nesa, ka ga yadda yara ƙanana suke iya sarrafa dawakai, su sarrafa raƙuma, wanda komai ƙarfin mutum, inda za a ce a yi fito na fito tsakaninsa da raƙumi, ba zai iya sharewa ba. Amma sai Allah Maɗaukakin sarki ya hore masa shi. Saboda haka kaga motar da ka in ka tuna cewa wannan ni'ima ce Allah ya maka, kuma ga abin da aka ce ka yi in ka hauta, sai ka yi, sai zamto cewa duk da cewa rayuwarka ta duniya ne, amma kuma ka samu lada a ciki. Cikin kowane abu na rayuwa akwai musulunci. Al-islamu manhajul haya. Islam is a complete way of life. Tsarin rayuwa ne gaba ɗaya. Wani sahabin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yake cewa manzanmu bai bar mana komai ba sai da ya koya mana hatta yadda ake tsarki, yadda ake biyan buƙata. Kaga yanzu duk wata doka ta ƙasa ba ta shigowa galibi cikin banɗaki ta ce ga yadda za ka yi fitsari, ga yadda za ka yi bayan gida, ga yadda za ka yi tsarki. A musulunci har wanka cewa yi duk wanda ya wuce sati ɗaya bai wanka ba ya saba wa Allah. A dokokin Najeriya ba wata dokar da in na ga dama na ce ni ba zan yi wanka ba na tsawon wata guda za a ce na yi laifi. Babu wani dokar, amma sai a musulunci. Bayan Allah, saboda haka bayan ilimi dole kuma a yi aiki. Aikin nan kuma wa dole a yi shi don Allah. Shi yasa da wani yare malamai zaka ji suna cewa ana so a samu a tasfiya wa tarbiya. A tasfiya shine musan matsayin Allah, musan matsayin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, mu sani cewa shi Allah shine Ubangiji, wanda shi karan kansa manzon mu sallallahu alaihi wasallama duk da matsayinsa, duk da darajarsa, duk da yanda ya kai ya fi kowa a duniya, amma kuma a gurin Allah bawan Allah yake. Shi ma yana cewa bawan Allah ne. Ƙur'ani ma ya ce bawan Allah ne. Alhamdulillahi allazi anzala ala abdihi alkitaba wa lam yaj'al lahu iwaja. Tabarakallazi nazzala alfurqana ala abdihi liyakuna lil alamin فأوحى إلى عبده ما أوحى ما كذب الفؤاد ما رأى سبحان الذي أسرى بعبده ليلا. Duka dai Ƙur'ani yana kiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallama bawan Allah. Shi ma yana cewa la tatruni kama atrat an-nasara Isa ibn Maryam, innama ana Abdullahi wa rasuluhu. Kada ku dinga koda ni, ku ringa ziga lamari na, ku wuce gona da iri da ni, irin yanda nasara suka yi wa Isa ɗan Maryamu har suka ce ɗan Allah ne shi. Kun ga ni bawan Allah ne kuma manzansa ne. Na'am, shi bawan Allah ne, amma kuma darajarsa ta wuce ta kowa sallallahu alaihi wasallam a duniya kuma da lahira. Ka san matsayin Alƙur'ani cewa shine babban kundi. Ka san matsayin hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama cewa suna tafiya tare da Alƙur'ani ne wajen wato dalili kan abubuwa. Dan kaji an ce Alƙur'ani ga kuma hadisi, hadisi in ya inganta shi ma ana kafa dalili da shi, ba wai sai an jira in babu aya ne a cikin Alƙur'ani sa'an nan a nema a cikin hadisi ne ba. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce an yi kusa a samu wani shaba'ana ala arikatihi, in ya ci tuwo ya koshi ya yi kishi ya kishin gida akan kujerarsa, ya ce jama'a, ni abin da na samu a littafin Allah kawai zan bi. Manzon Allah ce ku saurara, duk abin da Allah ya haramta, manzon Allah ya haramta daidai yake da abin da Allah ya haramta. Ku saurara, duk abin da manzon Allah ya halatta daidai yake da abin da Allah ya haramta. Ala wa inni utitul qur'ana wa mithluhu ma'ahu. Ku saurara, an bani alqur'ani, tare da alqur'ani kuma aka bani wani abu kwatankwacinsa, shine hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Irin wannan rikon muke yi wa hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma daga zaran Qur'ani ko hadisi ya ce mana ga matsaya, ba ma ja, ba ma inda inda, ba ma raba ɗaya da biyu.
فلا وربك لا يؤمنون حتى يحكموك فيما شجر بينهم ثم لا يجدوا في أنفسهم حرجا مما قضيت ويسلموا تسليما. وما كان لمؤمن ولا مؤمنة إذا قضى الله ورسوله أمرا أن يكون لهم الخيرة من أمرهم. تخالف الناس فيما قد رأوا ورووا، وكلهم يدعون النصر بالظفر، فخذ بقول يكون النص ينصره إما عن الله أو عن سيد البشر. العلم ما قال فيه قال حدثنا، العلم قال الله قال رسوله قال الصحابة هم أولي العرفان. لا العلم نسبك للخلاف سفاهة بين الرسول وبين رأي فقيه. Lokaci guda an mun san wato matsayin ilimi haka yake, kuma ba za mu yi wani abu ba sai da ilimi, ba za mu ɗauki wata matsaya ba sai ta ilimi. Ilimin nan kuma Allah ya ce, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce. Babu maganar mu ce muna jiran wani malami wanda zai ce ya ga manzon Allah a mafarki, ko ya ce ana masa kashfu, ko yana da wajdu, ko yana da zauƙu, ko yana da kaza da kaza, ko ya zo mana da wani abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama bai zo mana da shi, bai faɗa mana falalarsa. Duk wannan abin mun yi watsi, mun tsaya a doron bayan Alkur'ani da sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Kuma irinsa ne sahabban manzon Allah da mabiya bayan su na kware suka tafi a kai. Shine ake kiransa ilimi, ko shi kiransa at-tasfiya. Abu na biyu shine at-tarbiya. Kuma mu sani cewa shi fa ilimin musulunci ko addinin musulunci ko sunnan nan, bayan kuma an samu dalili da ke goyon bayan abin da muke yi, ko duk abin da muke yi muna da hujja a cikin Alkur'ani, muna da madogara a cikin Alkur'ani, a lokaci guda kuma cike yake da ɗabi'u, cike yake da halayya, cike yake da dattako, cike yake da yakana, cike yake da sanin ya kamata, cike yake da tausayi. Duk muna ganin yadda Allah a cikin Alkur'ani da ya tashi kuzuzuta lamarin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, da ya ba shi da kamba mashi, sai ce wa innaka la'ala khuluqin azim, kana kan hali, kana kan ɗabi'a mai girma, sallallahu alaihi wasallama. Allah ya ce kaga da kai ɗan haya gaga ne, da kai ɗan harigido ne, da kai ɗan hayaniya ne, da kai mafaɗaci ne, da wannan saƙon ai bai je ko ina ba, da kowa ya watse ya barka. Fa bima rahmatin min Allah linta lahum walau kunta faddan ghalidhal qalbi lam faddu min hawlika fa'fu anhum wastaghfir lahum وشاورهم في الأمر فإذا عزمت فتوكل على الله إن الله يحب المتوكلين. Haka ne musulunci. Amma yadda abubuwa suke wato gudana muke gani a waɗannan kwanaki, akwai abin baƙin ciki, akwai abin damuwa. Ya kamata mu sani cewa in dai ka bi turbar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ka bi turban magabata na ƙwarai, dole ka sani in za ka yi kira zuwa ga Allah akwai ƙwarzana, akwai yaguna, akwai cutarwa, akwai ɓatanci, akwai kaza, akwai kaza, akwai kaza. Amma mecece mafita? Wala qad istuhzi'a bi rusulin min qablika, hakanan wala qad kudhibat rusulun min qablika, an ƙaryata wasu, fasabaru ala ma kudhibu wa udhu, suka yi haƙuri, an cutar da su, an ƙaryata su, suka yi haƙuri, suka mai da lamarin. Ai tun a suratul asri cewa aka yi illal ladina amanu wa amilus salihati wa tawasaw bis sabri wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabri, suka yi wasiya ayi kira, sa'annan kuma an yi kiran ayi haƙuri. To amma wani lokaci ma hakikanin abubuwan da suke faruwa ba ma cutarwar ba ne ba, sai ka ga ɗaliban ilimi sun koma kamar 'yan tasha, babu dattako, babu juriya, babu kamewa. Wanda ya rayu da manzon Allah ko ya karanta tarihin manzon Allah, in dai da gaske manzon Allah sallallahu alaihi wasallama muke koyi da shi, kuma in ba mai koyi da shi ba, mu sani cewa wani abu muke yi ba dai irin saƙon manzon Allah muke bi, ko muna bin turbar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya zo da shi ba ne ba. Saboda Allah ce laqad kana lakum fi rasulillahi Uswatun hasana liman kana yarju Allah wal yawmal akhir wa dhakara Allah kathira. Dole ai koyi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. A zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam fa, ko manta ne, ba ya tafi kira zuwa ga Ta'ifa ba, dan ya ga mutanen garin Makka kamar sun bijire masa, amma can din ma sai aka haɗa baki da wasu a can suka yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama korar kare, suka wulaƙanta shi, suka jefe shi, har suka zubar da jinin manzon Allah daga kan manzon Allah har zuwa diga-diginsa, sai da abin jinin ya zuba. A take Allah ya turo da mala'ika mai kula da duwar watsu, cewa gashi Allah ya turo shi, in yana so ya kirawo duwatsu da suke tsakanin garin Ta'ifan gaba ɗaya, wannan ya taho, wancan ma ya taho, su zo su matse, su kara, su rugurguza, su dugurguza, su kace-kace, su nike waɗanda suka yi wa manzon Allah sallallahu ba dawaki za a turo ba, ba mutane za a turo ba, kawai dutse ne zai zo ya yi faɗa a maimakon manzon Allah sallallahu alaihi. Manzon Allah ce, a'a, ai an cutar da wasu annabawan da suke gabani na ma sama da haka suka yi haƙuri. Ina fatan Allah ya fitar daga tsatsan waɗannan mutane waɗanda za su yi imani da wannan addini, su kuma aiki da saƙon da ke cikinsa. Ya subhanallah, hadha huwa rasulullah, wannan shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma daga zaran kowane kare ya yi maka haushi, sai ka ce sai ka mai da martani. Shin baka san cewa ba kowace kasuwa ce inda in ka yadda kare ya haushi ana biya shi ai da annan mahaukata? Kuma kamata yi in an rena kasuwa ai ko sautu ma me ba za a mata ba. Imam Shafi yake cewa idza nataqa as-safihu fala tujibhu, fa khairun min ijabatihi as-sukutu, fa in kallamtahu farrajta anhu, wa in khallaitahu kamadan yamutu. Cewa idza nataqa as-safihu, in wawa yayi magana, fala tujibhu, kada ka amsa masa, fa khairun min ijabatihi as-sukutu, mafi alheri kan ka amsa masa kwanda kai shiru. In ka yi shiru, in ka amsa masa sai ya ji daɗi, amma kuma idan ka rabu da shi sai baƙin ciki ya damuwa, ba zai ya kashe shi, kai mai da shi shakulatin ɓangaro. Wannan ba ina nufin wani ba ne ba, ina nufin kowa ne. Ina jin takeici, abin takeici ne ba ne wallahi. Wannan ba ita ne siffar ba, me ba ita ne turbar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba. Wallahi ba shine abin da ke cikin Alqur'ani ba, wallahi ba shine abin da ke cikin hadisan manzon Allah ba, wallahi babu wannan tsarin a cikin me tsarin addinin Musulunci. Illa iyaka kawai wato shaidan ne wani lokaci zai zo ya haɗo wasu abubuwa, ya ƙawata maka ƙarya da gaskiya, ya ɗora ka akan gadar zare, ya kawo maka wasu zantuka ka ɗauka cewa kamar kana kan daidai ne. Afa man zuyyina lahu su'u amalihi fara'ahu hasana, faɗa min wanda aka ƙawata masa mummunan aikinsa ya gan shi kamar mai kyau. Kun ga wato a ƙawata wa mutum shirme ya ɗauka cewa yana kan daidai. Ibn al-Qayyim a cikin littafin Ighasatul Lahfan cewa yayi yana daga cikin abubuwa guda shida wanda ya kai wasu ma zuwa ga shirka. Lishirki asbabun fa hal tusghi ilayya fa hakaha bi lisani tazyinu iblisa wa da'awatu mubtilin thumma al-ghuluw bi abid ar-rahmani taqyidu aba'in qiyasun fasidun raji' kitaba Ighasatil Lahfani. Wallahi na rantse da Allah, wasu daga cikin waɗanda suke haya gaga da ruɗani da shirme da shirbici, inda za ka ɗaura su a ma'aunin ilimi ko ka samu malamai wanda suka san ilimi, ba wai sai dakta ko farfesa ba, ko dattijan anguwanku wanda suka karanta lugar Larabci da tsarin fiƙi ko namu na Malikiya, ko kalma ɗaya biyu suke karantawa, ba su cancanta wasu ma su zamto ko ladanan masallaci ba, balle limamai, balle su zamto masu wa'azi, balle wanda za su yi magana jama'a su mai saurare su. Wannan abin da muke kai ko abin da Allah ya jarrabi malamanmu muke biye musu baya na da'awa zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala, amana ce. Wannan mumbarin amana ne. Ma'anar tsayuwa ta a wannan gurin, ina wakiltar Allah ne.
Ina wakiltar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ne. Ai ba kuna sauraro na ba ne ba, ba kuna ji na ba ne ba dan ni Ibrahim ɗan ƙauyen Disina, wani can wanda ba kowa ba. Abin da ya bani daraja shine kuna tsammantawa na san Allah, na san manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuna tsammantawa zaman ku a nan masallacin zan faɗa muku abin da zai jagorance ku da gaggawa ya kai ku aljanna. Wannan ne fa yasa aka bani dama, aka ce mun in kuna gabana a irin wannan lokacin kana magana baka da juma'a. Man takallama yawmal juma'ati wal imamu yakhutubu laysat lahu jumu'a. Manzon Allah ce wanda yayi magana ranar juma'a liman yana magana ba shi da juma'a. Wallazi qala li sahibihi ansit, kai ma da kaɗan san hadisi ɗaya ko hadisi biyu, idan za ka yi wa'azi ran juma'a liman yana magana, ishiru, nan damar liman ne, in ba haka ba kai ma ka sa ma Allah. Ku ji fa irin wannan gata, saboda ana tsammatawa za ka yi magana ka wakilci Allah, ka wakilci manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka ba mumbarin wasa ba ne ba, ba gurin wasa ba ne ba. Wakiltar Allah, wakiltar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ba ya kamata irin wannan ya wuci gurin wasa, ba daidai ba ne ba. Mun mai da addinin wasa. Billahi alladhi la ilaha illa huwa, yanda muke da damuwa a ƙasar nan abin da ya shafi tattalin arziki da tsaro da shugabanci, komai a ruɗe. Hakan nan lamarin addini, wannan sakarcin ƙasar ya ratso ya biyo har cikin lamarin addini. Ba za ka je ka samu wata ƙasa ana zama irin na 'yan marina, irin zaman da muke yi a tsakanin musulmi ko tsakanin masu da'awa ko tsakanin masu kira zuwa ga Allah ba. Wani zai yi magana, wani zai yi surutu, ko kula shi kayi ko ta fuskarsa kayi, wani ka bar wani ma an kai magana. Bayan Allah, tafaddara littadrisi kullu muhawwisin balidin yusamma bil faqih al mudarrisi, laqad hazulat hatta ba da min huzaliha kulaha wa hatta sabaha kullu muflisi. Abin da ya faru shine karatun ne ya zamto ana ganin abun banza, karatun ne ya zamto da sauƙi. Kawai dan na ka koyi littafi ɗaya, littafi biyu, shikenan sai ka zauna sai ka ta me ka kai ka raga kana magana. Wani ma kin ka gina magana yana cika baki, yana kaza da kaza, kamar shine Sibawaihi a fiqhu, kamar shine zama shari'a na kaza, kamar shi a balaga, kamar shine wane. Bayan Allah, ilimi yana buƙatan tawadu, yana buƙatan kankan da kai, yana buƙatan ka gwada kai ba kowa ba ne ba. Haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake. Manzon mu ba haka yake ba. Kana karanta labaransa, halinsa mai kyau, ɗabi'arsa mai kyau, maganarsa mai kyau. Yanzu kamata yayi mu zamto a waɗannan kwanakin mambarorinmu mu yi ƙoƙari mu ga cewa yanda aka rikice, ƙasa ta hautsi ne, dala take hauhawa, farashi yake wutsiri, abubuwa kuɗi babu shi a hannun mutane. Mu yi ƙoƙari kada mutane ba su rasa me, su rasa biyu. Wasu talaucin zai iya kai su zuwa ga su faɗi wasu kalmomin da za su iya fita daga musulunci, ko kuma tauhidin su yayi rauni. Wasu kuma za su ruɗe yadda za su iya galabaita har su kai zuwa ga halaka. Na'am, idan aka ce yau Allah subhanahu wataala ya sanya ka mai wa'azi ko mai karantarwa, kamata yayi ba dama bai kamata ka hau mumbarin wa'azi ba sai ka zamto gogegge, domin Allah haka ya kira ka: fasalu ahla dhikri in kuntum la ta'lamun wala yunabbi'uka mithlu khabir fas'al bihi khabira. Abin da yasa kake tsaye, kowane abu na al'umma zaka yi magana akai, zaka yi magana akan aure, zaka yi magana akan saki, zaka yi magana akan shayarwa, zaka yi magana akan kasuwanci, zaka yi magana akan tattalin arziki, zaka yi magana akan technology, zaka yi magana akan komai. Saboda haka yana buƙatar gogewa. Kai ina kake da lokacin da ma karance-karancen da ya kamata ka rumbuno ka zo ka faɗa wa mutane kake da shi, ka koma kana haya gaga, kana hayaniya? Yanzu gaba ɗaya mutane sun ma koma ba kira ake zuwa ga Allah subhanahu wataala ba, ana kira zuwa ga kai ne. قل هذه سبيلي أدعو إلى الله على بصيرة أنا ومن اتبعني. Ce musu wannan ita ce hanyata, duk wanda ya bi. Wala tattabi'u subula fatafarraqa bikum an sabili, kada ku wasu hanyoyi. Qul hadhihi sabili, ce musu wannan ita ce hanyata. Allah ya ce wa manzon Allah, ce musu wanda yake so ya zamto inda zan ya je, inda zan je, ko ya isa inda zan isa, ko ya samu koma irin tawa, dole biyu hanyata. Ad'u ila Allah, ana kira zuwa ga Allah ne. Musulunci kun ga malami shi aikinsa shine Bayani. Fadhakkir innama anta mudhakkir lasta alaihim bimusaitir wa ma alayka illa al balagul mubin. Shi malami ba mai sawa ayi ba ne ba, ba mai sawa ayi ba ne a hana ba ne ba, amma shi wato advocate ne. Shi aikinsa shine yayatawa, shine wayar da kai, shine faɗakarwa, shine razanarwa, shine jan hankali. Iya aikin malami kenan. Mai sawa ayi ko kar ayi shine shugaba ko jagora. Allah wala yansuranna Allahu man yansuruhu inna Allaha laqawiyyun aziz alladhina in makkannahum fil ardi aqamu as-salata wa amaru bil ma'ruf wa nahaw 'anil munkar walillahi aqibatul umur. Amma yanzu wani lokaci ka ga mutum ya zo kan mambari. Kwanakin baya ko wace kwana biyun nan ba, na ji wani a wani masallaci, ina cikin masallacin, yana zuga mutane cewa lalle lalle mun ji wasu malamai suna cewa bai dace a yi zanga-zanga ba, haramun ne a yi zanga-zanga, waɗannan malaman malaman gwamnati ne, waɗannan malaman ai wanda ake ganin su ne a ɓoye, malaman abu kaya. Subhanallah, kaga wannan mahaukaci ne, bai san ina ne aka sa gaba ba. Abin da yake shi malami ya fi damuwa da ɗan adam. Shi ba yana kare gwamnati ba ne ba, a'a, kai ɗan adam kai ne wanda aka ce ai focusing ɗin zance a kansa dan ya rayar da kai, dan ya inganta ka. Yanzu in ka zuga mutane a irin wannan yanayin, ka ce ayi zanga-zanga, ai ayi zanga-zanga, in aka yi zanga-zanga masu shaguna kan hanya a fasa musu, domin ƙarshen abin da ke kasancewa kenan. Bayan haka kuma sai hukuma ta yi kururuwa a ce an sa dokar ta ɓaci, shikenan. Dama su ba su da abinci na yau balle na gobe, jama'a duk sun ruɗe. Kuma ba gwamnati, ba wata gwamnati da take da abin da za ta iya ciyar da mutane. Jiya a wani masallacin Gwallaga in ke karatu, na ce musu inda za a saka trailer 100 na shinkafa kullum a jihar Bauchi, ba za ta iya ciyar da abincin rana na 'yan jihar Bauchi ba. Trailer 100 ba za ta iya ciyar da jihar Bauchi na abincin rana ba. Da suka matsa min, sai na ɗauko musu calculator na musu lissafi, sai suka ga abun lalle abin yi ne. Amma shi ɗan adam in ya tashi da kansa, Allah maɗaukakin sarki zai taimake shi, sai ya ga Allah ya sanya albarka a cikin abubuwan da yake yi yau da kullum. Walau tawakkaltum ala Allah haqqa tawakkulihi la razaqakum kama yarzuqu at-tayr yaghdu khimasan wa ya'udu bitanan. Da kuna dogara ga Allah matuƙar dogara, da Allah ya dinga azurta ku yanda yake azurta tsuntsaye, kullum suna fita cikin su ba komai kuma su dawo a ƙoshi. Bayan Allah, an ziga, an ziga din ba a samu fita ba. An ziga, an ziga, mun yi magana kan mun bari, mun ce shugabanni azzalumai ne, mun ce kaza, an kwashe mana kuɗin mu, mun kawo an saci trillion, duk mun yi waɗannan magayanin, duk mun yi, ba solution. Mai solution? Mu ce dan adam tun da dai mun yi, mun yi, sai mu canja. Wai wani daga cikin masana kimiyya a wannan zamani, yan boko sun san shi, Albert Einstein, wani masanin, wani Bayahude, masanin kimiyya da yake definition what is madness, me ake cewa hauka, yake cewa hauka shine mutum ya kama hanya yana nufatar wani guri, sannan ya je ya kasa bullewa, ya kasa isa gurin, sa'annan ya sake dawowa ya ce zai sake bin wannan hanyar, yana kuma so ya isa wancan gurin. Ya kamata me ya canja, ya kamata ya canja. Bayan Allah, saƙon da nake so na isar a kansa shine abin na faɗa wancan satin, shine zan ƙara rufe zancen da shi. Wannan musuluncin da muke kai ko muke riko da shi ba wasa ba ne ba. Musulunci ba yin abin da mutum ya ga dama ba ne ba. Komai matsayinka a musulunci, ba wanda ya sai magana ya ce yau maganarsa ta zamto daidai da Alkur'ani ko sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ko fatawar wani malami, ko malamin da ne, sai an nema mata dalili takan zamto zance karɓaɓɓe, ba zance karɓaɓɓe, ba wai haka kawai dan yayi maganar ba. Saboda haka yana da kyau mu bi a hankali, mu bi duniyar a hankali. Duk abin da za a yi, mu rungumi Allah, mu rungumi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, dan kar mu yi bata bata kan kan, ba mu ga tsuntsu ba mu ga tarko, mu rasa Allah, mu rasa duniyar. Sannan kuma duniyar mu, wabtaghi fi ma ataka Allahu daral akhirah wala tansa nasibaka min ad-dunya wa ahsin kama ahsana Allahu ilaik. Ka nemi duniyarka, Gwargwadon iyawarka, yi amfani da ƙwarewarka da jajircewarka, yi amfani da gogewarka, tsaya tsayin daka ka nema wa kanka mutunci da daraja a nan duniya. Kada kuma ka manta, duk abin da kake yi, ka sani cewa addini yana nan biye da kai, ya tsara maka komai. Kada ka yi wa dokokin Allah cikin kowanne a cikin lamuranka hawar kawara. Allah ya gwada mana gaskiya gaskiya ne, ya ba mu ikon binta, ya gwada mana ƙarya ƙarya ce, ya ba mu ikon ƙaurace mata. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم من أرادنا أو أراد.